Masu kallon mu da sauraron mu, kuna kallon mu ne kai tsaye daga wannan talabijin namu mai albarka mai suna Albani TV, wanda ake mishi da take da kainuwa da shan Allah. Yanzu haka muna tare da babban malaminmu wanda za ku ji sunan shi daga bakin shi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Jamil Yusuf Zarewa. Ina aiki a cibiyar nazarin shari'ar addinin Musulunci da ke Jami'ar Ahmadu Bello Zaria.
Na'am. So masu sauraro za su so su ji daga bakin malam ga wata sabuwar tasha an samu wadda take a nan lardin Zazzau mai suna Albani TV. To wane kira malam zai yi ga al'ummar musulmi dangane su amfana da ita ainihin wannan tasha?
To, bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya wannan tasha ta Albani TV mun yi farin ciki da ita sosai, saboda tasha ce wacce ta zamanto cewa gudunmawa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda tasha ce wacce za a rinƙa yaɗa karantarwa ta littafin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam a bisa fahimtar magabata. Saboda haka ina kira ga al'umma da su dage su iya bakin ƙoƙarinsu wajen su ga cewa sun kalli wannan tasha mai albarka kuma sun amfana da ita. Kuma haƙiƙa wannan tasha, kamar yadda mutane da yawa suka tabbatar, kusan ƙoƙari ne na cika buri wanda Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani ya yi niyyar yi, sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara hakan ba ta faru ba, Allah ya sa rayuwarsa ta zo ƙarshe. To kuma ɗalibansa suka yi ƙoƙari suka sada zumunci suka tabbatar da burinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan tasha ta zama sadaka jariya ga Sheikh, su kuma waɗannan ɗalibai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa.
To, algata malam, masu sauraro za su so su ji wani kira za a yi ga mahukunta wannan tasha wurin su inganta abubuwa kuma su riƙe don wannan tasha ta zauna da ƙafafuwanta.
To, ni kiran da zan yi shine ya kamata jagororin wannan tasha su yi ƙoƙari wajen samun hanyoyin da za a yi generating ɗin kuɗi ta yadda wannan tasha za ta tsaya da kanta ta kuma zauna a mazaunanta. Wannan gaskiya yana daga cikin matsaloli da wani lokacin akan fuskanta, ta yadda za ka ga wasu tashoshin sun fara amma ba su ci gaba ba. So ina fatan za su yi tunani ta yadda za a tabbatar da wannan tasha yadda ya kamata ta hanyoyi mabambanta. Kuma yana da kyau ya zamanto cewa sun nemi shawara daga magabatansu waɗansu, insha Allahu ta'ala. Allah ya ba mu dacewa.
To mun gode, Allah ya saka da.